Dan haka tun da yanzu duk cikin mawaƙa mata ke ce a gaba. Sumayya na can Australia ana mata aiki. So ya kamata ki daure, ko in ce ki yi ƙoƙari ki waƙa mai daɗi.
Insha Allah zan yi waƙar da ko Sumayya ba za ta yi irinsa ba.
Ke dai kawai in ana maganar murya da waƙa, ki daina cewa za ki fi Sumayya, ki dai yi ƙoƙari ki waƙar ki mai daɗi.
Kuna ji ko? Waya ta ce aka nema aka rasa. Kuma da yiwuwar ɗauke ta aka yi. Za mu caje kuɗi bayan ɗaya duk wanda muka samu wayan nan a wajensa, ma'ana shi ya saci wayan nan. Sai ya gwammace uwarsa ba ta haife shi ba.
Wato watan asiri ya tuni kenan.
In ma za ka je.
Ina mai ƙara tabbatar muku, muddin aka samu mutum da wayan nan, to fa ya san abin da zai biyo baya.
Kai masa ka kai wayan na dan uban kana gaya maka.
Kar ka damu.
Kai, ku zo mana. Ana muku magana.
Ai fa sai dai mu yi wa Allah godiya domin Sumayya tana ta ƙara samun sauƙi.
Kai, amma na ji matuƙar farin ciki da aka yi aikin nan. Aka yi shi lafiya. Wallahi ni har na ƙagara ma ina so in ji maganar ta, za ku ta iya magana?
Umma, ba na ce za ta iya magana ba, saboda har yanzu akwai sauran filasta a jikinta. Sannan wayannan likitocin sun gindaya mana sharuɗoɗi, sun ce a batta ta ɗan huta kafin ta fara magana.
To, ai shi kenan, Allah ya ba ta lafiya cikin gaggawa.
Awun Umma, Umma, kin ga irin karramawan da mahaifin Presido ya sa aka yi mana a ƙasar nan kuwa?
Daddy.
Yes.
Sumayya ta samu lafiya. Yanzu duki ta kiran take gaya mu.
To alhamdulillah, amma baka ga Alhaji Hadi ba ne?
A wannan na kallon wannan, wannan kallon wannan, ya ake ciki ne? A ina magana kuna ko Lukman din ya mutu ne kuke ɓoye min?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.